Muhammad ya ba mu labari. Kun san duk annabawan da Allah ya tura a duniya, babu mutanen da Allah ya tura wa annabawa mafi yawa irin Banu Isra'il. An ce Banu Isra'ila ba gidan da Allah bai tashi annabi ba. To cikin annabawan da Allah ya tura wa Banu Isra'il, wani annabi ya kwanta yana bacci, sai mafarki. Allah ya ba shi umarnin abubuwa kamar haka. Tafiya za ta kama shi, akan hanyarsa ta tafiya zai ga faranti cike da zinari. Allah ya ce ya tona rami ya binne wannan zinara. Idan ya ƙara gaba, zai hangi wani falalan dutse. Allah ya ba shi umarni ya tattara dutsen ya cinye. Idan ya ƙara gaba, zai ga wani ƙaramin tsuntsu ya hau kafaɗarsa ta dama, wani babban tsuntsu zai hau kafaɗarsa ta hagu, ya taimake su duka su biyu. Idan ya ƙara gaba, zai ga wani mushe mai tsananin wari. To yayin da ya ga wannan mushen, ya fita a guje. Gari na wayewa, wannan annabi ya kama hanya, kawai sai ya ga wato faranti cike da zinari. Sai ya tona rami mai zurfi, sai ya rufe wannan zinara. Ya yi tafiya mai nisa, juyo wanda zai kawai sai ya ga zinaran nan a waje, da farantin da zinaran sun yi waje. Ya dawo ya tona rami. Wasu malamai suka ce tsawon ramin tsawon tafiyar da ya ta farko. Ya binne zinara, ya kuma kama hanya zai tafi, juyo wanda zai yi sai ƙara ganin farantin zinara ne.